Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jah Lifestylers. Barkanmu da yammacin Juma'a, kuma muna fatan Allah ya sada mu da alkhairin da yake cikin wannan rana ta Juma'a. Masha Allah. Ɗazu da safe mun ɗan ba da update na voice akan wata newsletter da aka saki jiya mai daɗi. Amma mutanen mu wataƙila saboda rashin gane abin da ya kamata su gane, wasu sun yi son barka, sun yi addu'a ta alkhairi a kai, wasu kuma sun yi saɓanin haka. Kuma dama tsarin shi rayuwa haka yake. Duk lokacin da aka yi wani abu wani ya ji daɗi, daidai lokacin kuma za ku ga wani abin ba zai masa daɗi ba. Of course haka ne. Duk wanda newsletter ta jiya ba ta yi mishi daɗi ba, to lalle wannan yana daga cikin mutanen da muka yi musu tambari. Ko dai ɗan Bello Badin ne, ko kuma a ƴan Bello Badin nan ma akwai mutanen kirki, of course, ko kuma irin mutanen da suke mana hassada ne akan abin da zai faru, suna ganin abubuwa sun taho ƙarshe. Dan ni ɗazun na gama advert ɗina ma sai na ga an samu inda za a dinga samun kuɗi. Abin sai mun daɗi, kuma na san yau kowa daɗi. Kamar yadda na yi bayani a newsletter ɗin nan, wanda bai gane ba mun yi bayanin da zai gane. Idan abu ya zo maka baka gane ba, kamata yayi ka yi tambaya. In ka yi tambaya sai a baka amsa. Idan amsa bata gamsar da kai ba, sai ka je ka yi bincike da kanka. Kuma na faɗa cewar za mu yi meeting in Allah ya yarda da management zuwa kamar da rana kenan, kuma cikin taimakon Allah mun yi, sun kuma ƙara tabbatar mana da abin da suke nufi. Wato abin da mutane suke so yau ɗin nan a ce shi kenan ka fara aiki kuɗi yana shigowa. To kar a samu damuwa. An zo lokacin da za ka fara aiki kuɗi yana shigowa. Amma kamar yadda na yi bayani a update ɗinmu na safiya, daidai wannan lokacin abubuwan da kake buɗewa a in kana advert, wannan hotuna ne ba su za ka ci gaba da aiki da su ba. Wannan EHA ne suka sa su saboda su yi gwaji. Kuma gwajin nan ya tabbatar musu da cewa harkar nan za ta yi. Tunda a iya gwajin nan da aka yi, an yi biyun advert guda biliyan 1 da miliyan 600. Eh, lalle wannan dole idanun manyan kamfanonin duniya ya dawo kan EHA, su ga ya kamata su zo su ba su talla. Kuma wasu suna cewa to yanzu kenan kamfaninnikan ashe babu. Mun yi bayani already suna da kamfaninnikan su da suke tare da su, suke aiki yanzu tare da su, wanda kuma su ne ake uploading hotuna ko ake uploading videos ko ake uploading abubuwan da za a tallata. Shi ne fa aikin da za a yi. Kuma suka ce za su yi wannan aikin ne for the couple of days. Couple of days, ko yanzu in ka tafi ka je ka ɗan bincika a matsayinka na ɗalibin turanci ka ga couple of days me take nufi. Couple of days baya wuce kwana 2, 3 zuwa 4. Su ma kuma sun faɗa sun ce abin da suke nufi kenan. Za ma su yi ƙoƙari su ga sun yi abin cikin sauri, wataƙila ba lallai ya kai haka ba. To Allah ne da komai. Kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci in kana advert za ka sami, za a dinga biyan ka kuɗinka. Za ka ga kuɗinka suna sauka, amma sai ka jira. Za a yi uploading abubuwan da za ka dinga tallatawa, sannan sai ka dinga gani. Ba wai na abubuwan da kake tallatawa ba ne ba. Sannan muna godiya musamman ga mutanen da suke mana fatan alkhairi, fatan alkhairi a ɓangaren abin da ya shafi wannan abubuwa da muke yi. Kowa ya sani, su Bin Malik volunteers ne. Ba su ne da wannan kamfanin ba. Amma muna yin aiki ne saboda mu mutanen mu su amfana. Kamar yadda na faɗa, ba muna kuri ba ne. Wallahi ko babu 'yan Najeriya a mutanen da muke mu'amala da su, za mu yi kamfanin Jah Lifestyle kuma za mu samu alheri. Amma jin daɗin mu a ce mun zo muna aiki tare da mutanen mu, su ma suna samun alheri. Wannan wani abin jin daɗi ne. Ka je ka taimaki wani a wajen, eh, taimako yana da kyau ga kowa, amma abin da aka fi so ka yi ga mutanen kusa da kai. Akwai abin da ya sa yawancin abubuwan mu da muke za ku ga muna yin sa da Hausa. Duk Abin da za mu yi Hausa. Ko da kamfanin ne suka sako abu, mu za mu je da shi mu mai da shi Hausa. Muna da dalilin mu na yin wannan abu. Akwai dalili. Ko da ban fito mun faɗi dalilin mun ce saboda abu kaza ba, amma dai mutane ba buƙatar ma sai ka san menene abin da za a yi. Don haka a ƙarshe ina kuma fatan alkhairi ga su wayannan mutanen da suke mana fatan alkhairi. Sannan ina kuma zan yi magana ba irin wacce na saba yi ba ga mutanen da suke iya fitowa su faɗi maganganun da ransu yake so a kanmu. To ina ganin gaskiya mun kama bakin zaren, za kuma mu tsinka. Duk da na san duk wanda yake zagin mu akan abin da muke yi, wallahi ko dai mai hassada ne, ɗan baƙin ciki ko mahaukaci. Na faɗa na kuma nanatawa. Duk mai zagin mu mahaukaci ne shi ko kuma mai hassada. Amma duk mai hankali fatan alkhairi yake mana. Duk da cewa idan wani ya yi zagin, sai ka ga kuma wani wanda da za a ce wane ne wannan a Najeriya gaba ɗaya ma, ko a Kano ko a arewacin Najeriya, sai ka tsaya ka miƙe ka sara masa, sai ka ji ya bugo waya shi kuma yana rarrashi yana da Allah a yi haƙuri. Al'amuran mutane ne. Yana ma sadda kai kamar kai ne a gabansa. While su ne jagorori da za su fito fili su ce mu ne da Jah Lifestyle. Wannan ko cewa aka yi ka ɓuya a ɗaki ka zage shi ba za ka iya ba. To babu laifi. Ita dama gwagwarmaya haka take. Ni ta ɓangare na wallahi ni bana jin komai. Kuma ina son leaders ɗin mu su ma su yi koyi da irin wannan haƙurin, su yi haƙuri. Duk wani abu da zai taso na mutanenmu, duk abin da zai taso, kada su rama, kada su ce komai. Ba mu da matsala da duk wanda zai zo ya wata magana. Mu tsarkake zuciyarmu cewa don Allah muke yin duk abin da muke yi, kuma in Allah ya yarda za mu je inda abin zai kasance, sai dai a zo ana son barka. Masu zagin ma za su zo su nema mana son barka ne. To ba ma buƙatar son barkar su. Mu abin da muke buƙata, Allah ya ga abin da muke ya saka mana. A ƙarshe muna gaya mutane kamar yadda muka ce za mu zo, in Allah ya yarda maybe a program ɗinmu, maybe shi zai zama program na ƙarshe. Za mu fito da mutane su san wai menene Jah Lifestyle, ya aka yi aka yi Jah Lifestyle, then kai ya aka yi ma aka zo har wannan lokacin da irin nasarorin da aka samu. In Allah ya yarda za mu yi wannan bayani. Amma abin da muke gaya wa mutane, in Allah ya yarda aikin biya yanzu an fara shi ma. Kada kowa ya damu. Kawai mu tsaya mu ba su dama su uploading abubuwan da za su yi uploading. Eha an yi launching ɗin shi officially. Yanzu kamfanin Eha ya zama kamfani wanda yake advert a duniya. Idan ka je ma za ka shiga yanzu za ka ga an baka two option. Za ka shiga ne a matsayin viewer ko za ka shiga a matsayin advertiser. To a nan ma tun a nan mutum zai iya rijista ya zama matsayin advertiser. Advertiser shine kai kana so kai advertising kayan kamfanin ka ne. Mu mu buɗe mu tallata maka, kai a caje ka mu ma a biya mu. Kai kuma wanda ka kawo wanda ya zo da harkar tallan nan, kai ma a dinga sallamar ka. Yanzu imagine a ce ka je ka gayyato kamfanin Dangote ko BUA, sun yarda cewa za su yi aiki a wannan kamfanin, su ba wannan kamfanin aikin talla. A wata in za su ba da miliyan 10 kuɗin talla, kai kana da naira miliyan 1, me ka manta? Kuma duk wata za a ci gaba da biyan ka, ba wani lokaci guda. Wannan wata dama ce muka ƙara samu ta samun kuɗi a wannan kamfanin. Don haka mune wa kowa fatan alkhairi. Abin da muke buƙata mu ma a yi mana fatan alkhairi. Aski ya zo gaban goshi amma gama aski. Dan har an wanke mana kai, ƙanshi muke yi kawai yanzu. Abin da ya rage ga saurayi in ya ga yayi kyau ai zance zai tafi. To mu kuma zancen da za mu tafi na samun kuɗi ne mu zuba a cikin account ɗin mu a aljihun. Allah ya albarkaci wannan kamfani namu kuma ya albarkace mu a ciki. Assalamu alaikum.